Tuzama masu kallon mare da wani lokaci, assalamu alaikum. Barkan da ka sake kasance da kwacin sabon shiri na Abuja a Yau. Shirin Abuja shi ne ke zuwa muku wannan kafa ta gidan ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shi ne wanda a kodayaushe kan mai da hankali akan al'amuran suke faruwa a cikin kuɗin birnin tarayya Abuja da kuma kewayenta. Shi ne wanda yake mai da hankali akan abin da ya shafi zamantakewa, tattalin arziki da kuma siyasa, wanda mukan gayyato matasa wanda muka sukan zo wato su ba da tasu gudunmuwan gwagwarmaya da kuma sanin mataki a wato na rayuwa, wanda kuma su lokutan muka gayyato masana don mu tattauna da su akan wani muhimmin al'amura wanda ya zamanto ya taso. Da ciki kwallaya cikin shirin namu amshi bakuncin wani a wato matashi dan siyasa, dan gwagwarmaya, sannan mai shiri kan al'amuran yau da kullum, wanda kuma jigo ne a jam'iyyar ADC, a wato jigo ne a jam'iyyar ADC. Amma idan muka je hutun takaitaccen lokaci muka dawo, za mu shigo da bakon namu, sannan kuma shirin namu zai kama, za mu shiga ka'in da na'in. Sunana Yusuf Shulkura ko da yaushe wanda ni ne kan jagoranci wannan shirin, amma kafin shi mu ji gaba yanzu za mu je da lokaci da muka dawo shirin namu sai dora. Tuzo masu kallon, barkamu da daga hutun take lokaci. Kamar da sauran gabata cewar yau a cikin shirin namu na Abuja a Yau mun amshi bakuncin wani matashi mazaunin babban birnin tarayya Abuja, dan wato dan siyasa, sannan kuma dan gwagwarmaya, sannan kuma jiko a jam'iyyar ADC, wanda muna sa rai za mu mai da hankali akan abin da ya shafi shirye-shiryen zaɓen a wato ƙananan hukumomi wanda za a yi a nan babban birnin tarayya Abuja nan ba da jimawa, da kuma wasu muhimman al'amura za su taho a nan gaba idan kuna wato bibi da mu. A daidai lokaci muna tare da wato Ambasada Hamza Abdullahi Kwantagora. Ambasada, muna maka barka da zuwa.
Barka da ina ma masu saurare.
Da fatan an iso lafiya.
Alhamdulillah.
Ambasada, duba da cewa za mu kalli a daidai wannan lokaci da Najeriya ta karkata kuma tikitin karin zaɓen shekarar 2027 a mataki na gasa. A daidai wannan lokaci nan babban birnin tarayya Abuja shirye-shirye ya yi nisa tun daga manyan jam'iyyu da ƙananan jam'iyyu na abin da ya shafi zaɓen a wato ƙananan hukumomi wanda za a yi shi kwanan nan a nan wato babban birnin a tare Abuja. Na san kana bibiyan alamun da suke faruwa a nan cikin wannan babban birnin tare Abuja, duba da cewar kai jigo ne a jam'iyyar ADC a mataki na ƙasa da kuma nan babban birnin tare Abuja. Wani hali jam'iyyar ADC take ciki a nan babban birnin tarayya Abuja da kuma ƙananan hukumomi guda shida? Shin jam'iyyar ADC tana da 'yan takarkarwa ƙananan hukumomin nan? In kuma tana da su, wani hali ake ciki?
To alhamdulillahi, a ala kulli halin godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda da sansa da yardarsa da ikonsa muka haɗu a wannan wuri mai albarka. Allah ya sa abin da za mu tattauna ya yi ma kowa amfani duka gare mu baki ɗaya. To alhamdulillahi, a zaɓe na ƙarasowa, ina ganin za a yi zaɓe ne wani sati mai zuwa, za a yi zaɓen ƙananan hukumomi a nan birnin tarayya Abuja. Amma muna ta kallon yadda wasu jam'iyyu suke ta taka rawar gani, wasu suna ta ƙoƙari wurin zuwa neman jama'a, wasu kuma mun ga sun karkata wurin ƙoƙarin yi ma al'umma ƙarfa-ƙarfa, duba da yanayi da ake fama da shi na rashin adalci a ƙasa. Saboda an na ɗauki misali, zaka ga yanzu jam'iyyar ADC gaskiya tana ta samun karɓuwa ta kowane ɓangare yanzu a birnin tarayya, wanda hakan ya sa wani ɗan takara ya kai ga zuwa wurin wani jigo na jam'iyyar APC akan neman alfarma, har shi wannan dan abin nan mai takara ya kai ga mashi furuci yake tabbatar mai da cewa duk wanda bai jiha ma wanda yake so ba a jam'iyyar APC to zai ma kore shi daga wannan yanki. To kaga wannan abin zamu iya kallon shi a matsayin karfafawa kuma da tilasta ma al'umma. Amma dai alhamdulillahi, al'umma dai mun gode ma Allah, suna gane inda aka dusa kuma suna ta ƙoƙari su ga cewa sun zaɓi wanda suke so cike da Ubangiji insha
Allah. Shi wanda ya wannan furuci waye shi?
Eh, wani dan siyasa ne gaskiya a nan yankin wanda ake kira da Tanko Yamawo. A gaskiyar magana ya yi wannan magana, duk da ya dawo ya nemi gafara, to amma gaskiya har yanzu ba ta babba da kura ba, don gaskiya akwai mutane da sun lashe takobin cewa lallai su za su san abin da za su yi kuma za su tabbatar da cewa siyasa a ra'ayi ce.
Ba ba kallon cewar kila wannan magana nashi shi ma ya kwaikwayo ne ga ministan birnin tare Abuja, wanda ya ce dukkanin dan takarar da yake tare da Asiwaju Bola Tinubu shi ma a wato yana tare da shi?
Eh, biri ya yi kama da mutum, lallai hakan zai iya yiwuwa, duba da yadda shi Wike yake ta karfafawa Masu neman wannan mukami. Ni abin da ni nake ta ƙoƙari in nuna masu wa'annan shugabanni namu da Allah ya riga ya dora su, su gane cewa wanda yake son ka a zamantakewa yana son ka ne, kuma in baya son ka baya son ka, ko da duniya zaka ɗauka ka bashi ba zai so ka ba. To saboda haka ni ina ganin tilastawa ko tursasawa ba demokuraɗiyya ba ne. Shi yasa wani lokaci masu masana sukan ta bayani akan cewa har yanzu siyasa a Najeriya renonta ake yi, ana rairaye ne, ba a ma je ko ina ba. Eh, bata je ko ina ba, saboda in dai har za a ci gaba da tilasta ma al'umma a cewa dole sai dai a kawo wani ɗan takara, a ci gaba da tilasta mutane ɗan takara, to ni ina ganin kaman har gobe ana mai da siyasa baya ne. A bar kowa ya hito ya nemi ra'ayin shi, ni ina ganin kaman hakan zai fi dacewa.
Na'am, to duba da cewar za mu kalli ta wannan jam'iyya ta ADC, wasu na mata kallon a jam'iyya ce sabuwa wanda har yanzu ma kila bata gama tantance kanta, shin ta samu rijista ko ta samu rijista ba a wato daga hukumar ko ofishin hukumar zaɓe a ta ƙasa. Wasu ma suna kallon kaman wato rakiya take ma jam'iyyar APC a mataki na ƙasa, haka ne?
Ba wani maganar rakiya a yi, saboda in ka dubi jigogin da ke zaune a cikinta a hali yanzu, ai kai karan kanka ka san cewa ta wuce a yi mata irin wannan kallo. Kuma kai karan kanka idan ka tsauna ka dubi manyan mutane da suke neman a wannan takara na shugaban kasa yanzu haka a jam'iyyar ADC da sauran kujeru, kai kasan cewa mutane ne wanda sun taka rawar gani a jam'iyyu daban-daban a ƙasar nan. To saboda haka jam'iyyar APC ta wuce a kalle ta. Ita karan kanta jam'iyyar APC, wanda ya fara zama ciyaman na jam'iyyar APC yanzu ya koma ADC.
Odigie Oyegun.
Kwarai, shi ne mai gidana a siyasance. Saboda haka shi ma yanzu ya koma ADC. To kaka kuwa ana maganar siyasa yanzu, wa'annan mutane ai ina ganin kamar jigo ne sosai a Najeriya baki ɗaya akan abin da ya shafi siyasa.
Na'am, amma kana kallon kamar zaɓen ƙananan hukumomin nan akwai haske ko game da jam'iyyar ADC na ƙananan hukumomin?
Insha Allah akwai haske, tunda kaga su a jam'iyya mai mulki ta fara kokawa akan tana ganin kamar za a munafunce ta ko kuma ba za a zaɓe ta ba, har sun fara ƙoƙari da za su tursasa mutane. To kaga muna kyautata zato akwai nasara. Kuma ni abin da ma yake ta bani tausayi a shi wanda yake bisa kan kujera, ya manta da Allah ne yake ba da mulki, saboda ya samu a wannan dama na iya zama ciyama na karamar hukuma a jam'iyyar PDP ne tun farko. Ya zo ya ci zaɓe.
Kana magana Mai Kalangu?
Mai Kalangu. Ya zo, Allah ya kawo shi, ya zo ya ci zaɓe. Yau an waye gari an mashi karfa karfa ya koma jam'iyyar APC. To kaga kenan haka yana tabbatar mana da cewa bai yarda da cewa Allah yake ba da mulki ba. To mu kuma jam'iyyar ADC muna nema ne ga Allah, kuma muna sa ran insha Allah Allah zai mana.
To amma kana kallon cewar ka ce bai da Allah ke ba da mulki ba, wanda yana kallon lokacin da ya tsaya takara kamar rigimar cikin gida jam'iyyar APC shine abin da ya ci ta har ya kai ga wato Allah ya bashi wannan mulki. Ba kallon cewar ganin fitin rigingimu da suka dabe jam'iyyar PDP, kila wannan dalilin ne yasa kila bar jam'iyyar PDP ya je shiga jam'iyya wato mai jan mulki a ƙasa, wato APC?
To wannan yanzu ya rage gare shi. In ma rigima ne ya kai shi jam'iyyar APC, can din ma ai akwai rigima. Ba wata jam'iyyar da bata cikin rigima a hali yanzu.
Eh, akwai mai sauƙi, akwai wanda
Akwai mai sauƙi, akwai wadda bata da sauƙi. Saboda haka da ya haƙuri ya tsaya inda talaka suka atsai da shi, suka aje shi, to ni na ganin insha Allah da da bai samu matsalar da ke samu.
Amma ba kallon yanzu akwai gwamnonin da suke jam'iyyar PDP. Kwanan an ji gwamnan Zamfara na maganan in ya ga jam'iyyar da kila ko tafi PDP bai dai riga da yanke hukunci. Kana ganin gona ma yana tunanin zai bar jam'iyyar, ballantana wani ɗan takarar ciyama?
Eh, to duk dai maganan kenan. Kaga wannan abin ana yi ma demokuraɗiyya zagon ƙasa ne, saboda wannan ba tsari ba ne na siyasa ba. Kuma kaga mu talakawa da muke ta ƙoƙarin mu ga mun hito kwanmu da kwarkwata mun zaɓi ra'ayin mu, ana kare mu na ƙwarin gwiwa. Saboda ka ɗauki misali kamar shi gonan Zamfara da kai magana, kai kaga dai lokacin da Allah ya bashi wannan kujera, ba ya da ciyaman na ƙaramar hukuma, ba ya da 'yan majalisu, ba shi da sanatoci, ba shi da kowa. Ake zama ake abin nan lissafin siyasa. Allah ya zo ya sa ya zo ya samu wannan kujera na gwamna. To kaga yanzu ya ce zai yi ma jam'iyyar PDP butulci ko ya batta, to ni ina ganin kaman a kuskure ne. Amma kuma akwai lissafi yanzu da ake ta ƙoƙarin yi wanda muna ganin insha Allah shine zai kawo ma Najeriya mafita, kuma shine zai kawo ma talaka mafita. Sai haka maganan jam'iyya Eh, to kaga yanzu kamar wannan jam'iyya ta haɗaka da ta kunno kai, ai jam'iyya ce na dukkan jam'iyyun adawa, na a taso a zo a rungume ta, a zo a yi wannan tafiya.
Wani lissafi kenan? Jam'iyyar take ma APC rakiya kenan?
Na'am, ka ce?
Na ce jam'iyyar da take ma APC rakiya kenan?
Eh, jam'iyyar take ma APC. So saboda haka yanzu ita jam'iyyar ADC mu muna ganin ita ce jam'iyya gaskiya yanzu dai da al'umma suka fi mai da hankali a kai, talaka yake ganin insha Allah za a duba al'amarin shi.
Na'am, duba da cewa za mu kalli a wato matasa su ne jikokin al'umma, shin ka gamsu da yadda matasa a ƙasar nan suke shiga ta jam'iyyar ta ADC?
Eh, na gamsu ƙwarai da gaske.
Kamar yaya?
Eh to, in ka ɗauki misali, za ka ga an yi ma matasa alkawarin za a ba su a kashi 30 cikin 100. Sannan bayan haka nan halin ƙashin bayan siyasa ma gaba ɗaya yana hannun talaka, kuma akwai alkawaruka da yawa wanda an yi ma talaka za a ba su. To gaskiya talaka abin nan matasa ba su ga kammala da yin hakan ba. Kuma duba da yadda ake ta a cutar da mutane yanzu, talaka yanzu in ka dubi most especially irin jihar Niger, irin abubuwan da yake faruwa na rashin tsaro da sauransu, to kaga dole ne shi matashi wanda yake gani yana da isasshen lokaci a yanzu ya riƙa tunanin gaban shi kuma da menene zai zama mashi mafita.
Me ke faruwa a jihar Niger?
Eh to, jihar Niger yanzu dai gaskiya ana ta rugundumin siyasa, a wasu suna ta ƙoƙarin yadda za su yi su ga sun tallata jam'iyyar ji'u da dama kamar jam'iyyar ADC, jam'iyyar APC, wadda su da yanzu dai jam'iyyu da yanzu suke kan gaba kuma suke da kwari sosai a jihar Niger. So abubuwa dai suna ta tafiya, ana ta ƙoƙarin kawo ƙalubale a jam'iyyar ADC, duba da yadda ake ganin tana ta jawo hankalin al'umma kuma ana nuna mutane manufofi na gaskiya da gaskiya.
Amma kamar ita jihar Niger ana kallon cewar gona mai ci, al'umma suna kallon wato ya samar su da abubuwan more rayuwa, shi sa suke kallon jam'iyyar ADC ɗin nan ko lokacin zaɓe ya zo ba wani tasiri za
Ba wani abubuwan more rayuwa, ba wani abubuwan more rayuwa da ya samu jihar Niger.
Ana kallon yayi titi, yayi gadoji, ya samar da wutar lantarki, ya samar da ayyuka ga matasa.
Wani titi? Titin da titin da bai iya yin koda kashi 30 cikin 100 ba.
Kamar yaya?
Dukkan alkawarin da ya yi ma mutanen jihar Neja babu wanda ya yi 30 cikin 100. Ai ni mutumin jihar Neja ne, mahaifata shine Kwantagora, ƙaramar hukuma. So saboda haka inda ya yi da za mu faɗi. Kuma mu jam'iyyar APC nan tun tashin fari da mu aka tallata ta, mun yi tunani, mun yi kyakkyawan Mun batta dai ne.
To guduwa kuka yi? Saboda?
Saboda mun fahimci cewa babu tafiya mai ma'ana a jam'iyyar ADC. Ka san a siyasa akwai mutanen da su suna yin siyasa ne ba da abin da za su sa jihunsu ba. Kuma mun shiga siyasa ne saboda makoma al'umma. Kuma ni abin da na fahimta da demokuraɗiyya shine wanda duk yake ra'ayin ya hito takara, to ya kamata ya san menene matsalar al'umman shi, kuma ya san ya zai yi magance mata. Kuma shi gwamnan da yake ci yanzu dan jihar Niger ne haifaffe, duk gwagwarmayan da aka yi yana ciki, ya san damuwanmu, ya san matsalar mu. Ba wani abin da za a gaya mashi, ba abin da za a ce mashi. Lallai shakka babu, da farko ya ɗauko manufa, kuma manufan shi masu kyawu ne, amma ya kuma ci gaba da gudu yana susan duwawu, saboda bai yiwuwa a ce kana son ka tara.
To ba Ganin a so da dama an sha hasko gwamnan duk inda ya ji al'umma suna da bai shi, musamman talaka. Akwai ma lokacin da aka ga cewar ya baro Mina don ya nuna ma shi, don ya gana da yan mutane talaka, ya hawa mota kuma Kano ga nan talaka suka fito suka tarbe, suka mamaye titi suna yaba da irin ayyukan da yake.
A wannan duk siyasa ne. Ko ni na ga dama zan iya tara irin wayannan mutanen, amma a shiga cikin al'umma a je a tambaye su. Kuma mu da muke jihar Neja, kai dan jarida kai ka sani, kuna zuwa, ba abin da ba ku sani ba game da jihar Neja. Idan akwai aiki a ƙasa ku kun sani, in ma babu aiki a ƙasa ku kun sani. Hanyoyi dai ne gashin duk an lalata shi, babu inda aka kashe. Yanzu ayyukan da aka yi a ƙasa, ba wani aiki da zaka ce in ya zarce zai iya gama shi, babu shi. Saboda abin da ake nufi da continuity shi ne idan kai aiki kashi 50, in ka zawo sai ka ƙarƙara 50, to baka ma kai shi ka kai shi 30 ba ma, aikin ma bai kai ko da kashi 30 ba. To ta ina mu 'yan jihar Niger za mu tunanin cewa wannan mutumin idan ya koma zai karkara aiki?
Ta ba kallon kila kwan ɗauki wani ɓangare ne, ana son a kammala sai a da wani ɓangare.
To ai wani ɓangaren mu gani, ai ko ɓangaren ma ba a yi ba, in an yi za mu faɗa ai, saboda abu ne wanda yake yana nan a buɗe. Yanzu in ka shiga jihar Niger ka je ka ga ku yan jarida da kuke samun ƙalubale. Yanzu ko last week na ji an ce akwai ɗan jaridan da aka kama. Akwai gidajen TV da dama wanda aure su sakamakon su fito sun gaya ma al'umma gaskiya. To aka ga ba mulkin mallaka ake ba. To shi sa muke kyautata zato bi iznillahi ta'ala wannan tafiya da muka ɗauko na jam'iyyar ADC, insha Allahu akwai nasara a ciki, saboda talaka dai insha Allahu ya riga ya fara buɗe idanu kuma ya gane abin da Najeriya take ciki.
Na'am, idan aka zo a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi na nan babban birnin tarayya Abuja, idan ba ku kai ga nasara ba, ana kallon kamar gwiwan ku za ta yi sanyi, kila kuma za ku ce ma jam'iyyar APC kun taya ta murna, kuma zaɓen da ke tafi na shekara 2027 a shirye kuke da ƙara mara mata baya.
Ai ba abin da zai sa gwiwar mu ya sanyi, saboda dama mun riga mun san akwai tsari da power party take yi, musamman aka ce maka ana by election ko kuma za a yi zaɓen ƙananan hukumomi, takan yi amfani da ƙarfin mulki ta murƙushe mutane. Saboda haka, amma general election ba wanda ya isa. Don ko yanzu in ka dubi yadda ADC take taka rawar gani a birnin tarayya Abuja, kai karan kanka san cewa ADC tana da nasara 100%, kuma insha Allah mu ne ma za mu kafa, most especially Abuja Municipal. Bi izinin ta'ala ni na tafsan insha Allah mu ne za mu kafa gwamnati.
Ma APC na fa ana kallon kusan a musamman karamar hukumar AMAC nan karfinta ya wuce tunanin mai tunani.
Ba ta da wani ƙarfi, ba ta da wani ƙarfi. Ai muna zuwa, ai muna gani yadda suke tafiyar da al'amura nasu na kamfe. Ba jama'a, ba ma mai zuwa ma balle tunanin zai tsaya ya saurari abin da suke faɗi. Najeriya an riga an ɓata ma al'umma rai.
Amma ba kallon musamman shi mai kalangun nan, ka shiga wasu gurare, musamman yankin Karu da wasu yankuna da ke a cikin karamar hukumar AMAC, ya tamfatsa musu tituna da kuma sauran abubuwan da ba ka kallon ko da wannan kana ganin ba zai iya a talakawa za su amince mishi ba.
To ai mutane suna cikin azaban wahala ai na rayuwa. To saboda haka in ma mai kalangu ya yi aiki, to alhakin jam'iyyar APC ne za ta kama shi.
Saboda?
Eh, saboda sun riga sun bata ma al'umma rai. Yanzu in ka tashi daga nan studio ka fita ka je ka ce kana neman bakin hanya, duk wanda za ka haɗu da shi kai tambaye shi kana da ra'ayin jiha jam'iyyar APC ko ga zai ce maka baya da ra'ayin jiha mai jam'iyyar APC, saboda ga baki ɗaya jam'iyyar APC daga national level ba ta da manuhohi masu kyau ga al'umma. So saboda haka ni na sani cewa jam'iyyar ADC ita ce ke da halattaccen ɗan takara nagartacce, wanda kuma Allah da zai kawo ma birnin tarayya ci gaba bizinillahi ta'ala.
Na'am, to duba da cewa za mu kalli ta wannan jam'iyya wato ta ADC, a daidai wannan lokaci tana fuskantar ƙalubale musamman daga jam'iyya a wato mai ci, jam'iyyar a APC kenan, kamar yadda kuke zargi. A baka kallon irin wannan dan waken zagaye da ake yi, an wato zargi ya zo, hukumar da take yaƙi da canji da shawa ta gayyaci a wato tsohon ministan Buhari, sannan kuma tsohon ministan shari'a Abubakar Malami, wanda yanzu haka wato yana hannun a wato yana gidan yari. Kwanan nan kuma kalli tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Rufa'i, shi ma ta gayyace shi, wanda a daidai lokaci a wato yanzu yana hannunta. Baka kallon wannan ko ba alama ne wanda ke nuna cewa jami'ar ADC nan kaman wato kwananta ya kare, wanda ana kallon cewar akwai wasu mutane wanda yake sun taɓa samun dama a baya sun zamanto akwai zarge-zarge na cin
An riga an sa masu jin tsoro.
Cin hanci da rashawa ta tarsu. Ba kallon in waɗannan su ne shugabanninku, anya ko akwai haske game da zaɓen da ke tafi shekarar 27 a tattare da wannan?
Tsoro ne, an riga an sa musu jin tsoro, tsoro kuma ya riga ya kama su kuma ya yi tasiri a jikinsu. Kuma shi yasa nake ga maka jam'iyyar ADC a hali yanzu ta wuce a ce rakiya take, kuma ta wuce a kalle ta a matsayin jam'iyya karama, duba ga irin jigo da manya-manyan 'yan siyasa da suke tafiya a cikin wannan jam'iyya. Saboda haka jam'iyyar ADC bi izinin ta'ala ita ne za ta kafa gwamnati, saboda duk wani shika-shikai na faɗuwa babu wanda jam'iyyar APC bata hada ba. Kuma tsarin tilasta mutane jam'iyya guda, ni ina ganin kamar ana yi ma demokuraɗiyya zagon ƙasa ne.
Kamar
Kamar yadda ne maka bayani, na ce maka in mutum yana son ka yana son ka, in bai son ka bai son ka, ko duniya zaka ɗauka ka bashi, in bai son ka bai son ka ne. Saboda haka ni ina ganin Tinubu ba hikima ba ne ya riƙa ƙarfafa mutane da tilasta mutane shiga jam'iyyar APC don dole, saboda duk yana gudun haɗuwa. Ai siyasa gaskiya ne, tunda an ce ya goge ya iya siyasa, to ya zo a buga mana. Ai bari in gaya maka ranka daɗe, idan har tunda an ce sojoji sun ce ba za su yi juyin mulki ba, to za a tsaya a yi siyasa. Yadda ka san ana cire ma yaro riga in za a yi mashi wanka da tsiya-tsiya, to ina mai tabbatar maka haka za mu anshi mulkin Najeriya a hannun President Ahmed Bola Tinubu 2027 bi izinin Allah ta'ala.
To duba da cewa za mu kalli a ita wani jam'iyya ta wato ADC, akwai jigajigai waɗanda a baya sun taɓa riƙe Sun taɓa zama wani abu wato a mataki na ƙasa. Ana kallon akwai Alhaji Atiku Abubakar, akwai irin su Rotimi Amaechi, hasali ma akwai tsohon takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party a wato Peter Obi. Ba a kallon waɗannan jigajigai ko kuma zakuna, ba a kallon buƙatar, ba a kallon cewar buƙatar su iri ɗaya ta neman shugabancin ƙasa zai sa kila wannan ya ƙi barin ma wannan har ya kai ga wato kai ya rarrabu, kila an zo an tarwatsa jam'iyyar?
Ai tsarin jam'iyyar ADC ba son kai a ciki ai. Kuma duk abin da muke yi ana yin shi ne a lissafi. Ai wa'inda muka ɓoye a ƙarƙashin ƙasa sun yi wa'inda muka bayyana yawa. Saboda haka jam'iyyar ADC jam'iyya ce ta talakawa kuma ta al'umma. Saboda haka ba wani matsala, ba son zuciya a ciki. Duk wanda ya cancanta a bashi za a bashi. Kuma su ma sun san gaskiya, su sun san kuma wanda ya dace a tsaya a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa bi iznillahi ta'ala.
Na'am, to misali yanzu a daidai wannan gaba, ita jam'iyyar ku ta ADC ita ma za ta kwaikwayi wasu jam'iyyu da suka taɓa mulki a baya cewar za a yi tsari irin na zoning, wato yanki kenan, kila ce arewa za ta samar da ɗan takarar shugaban ƙasa, kudu kuma za ta samar da mataimakin shugaban ƙasa, ko za a yi ne kawai mai rabo ka samu?
Eh to, gaskiya wannan jam'iyya jam'iyya ce sabuwa fil wadda ta shigo da tsare-tsare masu kyawu wanda ya sha bamban da jam'iyyun da aka yi a baya. Kuma ai adalci ne mai kyau idan aka ɗauko, kamar kaga yanzu muna da yanki biyu ne a Najeriya, muna da kudu, muna da arewa. So kaga idan aka ɗauko mataimaki daga kudancin Najeriya aka ɗauko shugaban ƙasa daga arewacin Najeriya, ko kuma aka ɗauko mataimaki daga arewacin Najeriya aka ɗauko a shugaban ƙasa daga kudancin Najeriya, ni ina ganin kamar adalci ne, saboda mulki ita ana yin ta ne a cikin mutane ba a saman mutane ba. Kaga in aka taɓa kowane gehe, ta haka ne zai ba da daman da zaka san damuwan dukkanin al'ummanka. To ni ina ganin kamar wannan abu ne mai kyau idan aka ɗauko kowane ɓangare, tun daga kan abin da ya kama yare da kuma addini ta kowane ɓangare. Saboda haka adalci ne in mun ɗauki musulmi mu ɗauki kirista, in mun ɗauki kirista mu ɗauki musulmi. Saboda haka wannan hikima ne mai kyau.
Na'am, ka fito daga jihar Neja, ƙaramar hukumar Kontagora. Wani hali jam'iyyar ADC take ciki a ƙaramar hukumar Kontagora da wani lokaci?
Alhamdulillahi, gaskiya ba wani matsala, komi yana tafiya yadda ya kamata. Kuma mun yi nasarar kama wasu jigajigai daga jam'iyyar APC masu tasiri, wa'inda akwai wanda masu yin takarar dan majalisa. Kaga kamar akwai wani dan takara da ake kira Bombi Smart, Nuruddin Bombi Smart. Duk wanda ya san shi ya san dan siyasa ne gogagge wanda ya yi gwagwarmaya, kuma da su aka gina wannan jam'iyyar APC. To yau Allah ya taimake mu, mun yi nasarar samun shi, kuma yanzu har mun yadda kuma za mu ba shi takara bi iznillahi ta'ala.
Kuma ba ɗan leƙen asiri ba ne?
Ba ɗan leƙen asiri. Ai ba daɗi kuma ba daidai ba ne ku kafa jam'iyya, sannan ku kawo ɗan takara ku aje, sannan shi wannan da kuka kawo kuka aje ya ce shi ba ku da wani tasiri a wurin shi. Kuma siyasa ba haka take ba. Ana buƙatan ka ɗauki kowa ne kuma kai tafiya da kowa. Ba daidai ba ne a ce ka ce za ka je ka canki mutum ɗaya, ka ce kai in ba shi ne baka shawara ba za ka shawaran kowa ba. To saboda haka irin su Bambi Smart, wanda ya san su ya san 'yan siyasa ne waɗanda sun yi tsarin siyasan su kamar irin siyasan da aka yi baya mutanen NEPU, irin siyasa na adalci, kuma suna siyasa ne ba don ra'ayin kansu ba, suna siyasa ne don al'umma. To kuma sun duba sun ga ba wani kyakkyawan manufa akan al'umma, mutane suna fama da wahala, talauci da tsadar rayuwa. Kuma sun ba gwamna shawara, gwamna ya yi ko in kula. Saboda haka shi yasa suka ga ya dace su fara tunanin ya za su yi su kama al'umma mafita. Kuma ina mai ba mutane shawara da su daina kallon adawa a matsayin hanya na cin amana ko kuma zaluntan ko zagin wani ko kuma cin amanan wani ko cutar da wani. Ni ina ganin cewa adawa wata hanya ce da wala Allah idan aka yi ta zai iya sa shi shugaban da yake mulki ya gane kuskuren shi. Idan kuma ba mai ganewa ba ne, su kuma a wayan al'umma da rai da hankali, a wayan masu da kai. Ta haka wala Allah kila maybe ya kawo sanadiyan da zai sa a kawo sabuwar gwamnati, a samu canji.
Ambassador, kafin ka ci gaba, za mu je hutun daga lokaci da muka rashin namu zai dora. To masu kallon haɗin yau, kuna ta na sashen su da Kaftan TV a shi na Abuja yau da yake za mu kwari dai wannan lokaci. Kun ga inda muka kasance tare bakon namu Ambasada Hamza Abdullahi Kwantagora, jigo jam'iyyar ADC, wanda muka ke tattauna kan abin da shafi zaɓen kanar kuma da ke tafe na babban tare Abuja da kuma wasu al'amuran da suka shafi jam'iyyar shi ta ADC. To yanzu kuma za mu je hutun lokaci, idan muka dawo shirin namu zai dora. Ta zuma masu kallon, barkamu da dawo daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai dora. Ambasada, barkanmu da dawowa.
Barka da.
So kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, kamar ka ɗauko a wani bayani kan abin da ya shafi halin da jam'iyyar ADC take ciki a wato a karamar hukumar ka ta wato ta Kwantagora. Ba san ni ba ko za ka iya ci gaba.
Eh to, alhamdulillahi, kamar yadda na gaya maka, a siyasa ana na ana yin ta. Ai tun da aka ce ba za a yi juyin mulki ba, to insha Allah bana za a tsaya a yi siyasa. Kuma kamar yadda na gaya maka, jam'iyyar ADC ta yi nasarar cafko wasu jigajigai masu tasirin gaske, most especially a yankinmu ta Zone C. Lallai ta yi nasara, kuma ta yi nasarar kama wa'innan jigajigai na jam'iyyar APC wa'inda da su ne aka kirkire ta kuma aka kafa gwamnati da su, har ma sun riƙe wasu manyan-manyan mukamai. To duba da yanayi na irin shugabannin da kullum suke zuwa suna ansan mulki, wannan da gaskiya kwalliya bai biya kuɗin sabulu ba. Kuma akwai 'yan siyasa waɗanda suke su suna yin siyasa ne ba don abin da za su sa a jihunsu ba, su suna yin siyasa ne saboda makoma al'ummarsu. Daga lokacin da suka gane cewa wanda yake zaune a bisa kan mulki ya sauka daga turban demokradiyya, to gaskiya su ma sai su yi bankwana da shi. To saboda haka alhamdulillahi, kaga kamar yadda na gaya maka, akwai Bombi Smart Nuruddin Muhammad, sannan akwai Elwazir wanda shi ma jigo ne sosai a jam'iyyar APC, kuma suna cikin mutanen da aka fara ta tun tashin farko kuma sun riƙe mukamai a cikinta. To yau gaskiya sun bar tahiyan sun koma jam'iyyar ADC. Kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne kuma ba ƙaramin nasara ba ne gaskiya jam'iyyar ADC ta samu a hali yanzu.
Shin ita wannan jam'iyya ta ADC, kana da wani buri a cikinta ne?
Ina da buri sosai. Ba ni da wani buri wanda ya wuce in ga ta yaya zan yi in ga al'umma sun samu ci gaba. Kuma ni tun da na taso a rayuwana, na taso da tsarin ya zan yi in ga al'umma sun ginu. Saboda haka tun da na ga jam'iyyar APC ba ta da wani tsari mai kyau, wannan abin ya bani ƙwarin gwiwa na gara in koma jam'iyyar ADC. Wala Allah ko ba komi, ko da shawara ne za mu iya bayarwa mu ga yadda za a yi talaka ya samu manufa. Kuma alal hakika ni mutum ne wanda gaskiya ina ƙoƙari in ga na ziyarci al'umma na a kowane lokaci Da kyautatawa da sauran abubuwa na more rayuwa.
da kyautata musu.
Wannan abin hakan ya sa har al'umma na suka ga ya dace ni ma in zo in kwatanta yin wani abu akan abin da ya shafi wannan tafiya na ADC.
A to baka gaya wa masu kallo me burinka a cikin jam'iyya ta ADC ba, ko jam'iyya ce wanda kake fatan ta bata taki gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da Bago don ku samar da gwamnati, ko kai ma kashin karan kanka kana da wani buri?
Eh, ina da wani buri gaskiya, saboda a duk yadda kake zaka so an ce in kana da kyau ka kara da wanka. A lallai ina da kyakkyawan tunani akan al'umma na, shi yasa ka gani nan ban dadewa ban ziyarci al'umma na ba. Kullum ina ƙoƙari, ko da ba ni da abin da zan ba su, ina ba su shawarwari kuma ina ba su haƙuri. To wannan abin ya ga ya dace a ce ni ma na zame ɗaya daga cikin idanu na al'umma. Ta ina ne zan yi ƙoƙari in ga cewa na samu idanu mai ƙarfi? Shine na ga ya dace a ce ni ma in gwada, saboda matashi ne ni.
Ana yawan ganin kana taruka da matasa, akan me ake wannan taron?
Eh to gaskiya ka san mu matasa mu ne kashin baya al'umma, kuma matasa gaskiya suna goyon bayana kuma suna bani ƙwarin gwiwa cewa ya kamata mu ma, tun da yanzu muna tasowa, Eh, mu ma a fara damawa da mu.
dama da ku.
To gaskiya a hali yanzu ina da ra'ayi nan tsaya takara, duba da yanayi na siyasan yau kuma da mutane da muka daɗe muna ta sawa a gaba suna disappointing ɗinmu. To muka ga mu ma ya kamata mu fara gwadawa mu ga abin da zai yi. Kuma ni ina jawo hankali akan matasa da su daina kallon siyasa a matsayin bata lokaci. Siyasa sai an yi ta ne ake samun shugabanci, Sai an yi ta ne ake samun mulki, kuma sai an yi ta ne ake samun ɗaukaka. Kuma an ce sabo da maza jari. Kuma ina ba matasan mu shawara da su shiga siyasa dumu-dumu, saboda ta haka ne zai sa su manya su fara ganin kwana.
Kana so kai takarar ɗan majalisar Wakilai ne ko na jiha?
A ina sha'awar yin takarar ɗan majalisar jiha.
To in Allah ya baka dama, da me da me kake zuwa kama mutanen ka na Kwantagora Zone 1?
Ai abin baya ma kirguwa. Idan na ce maka ga iya abin da nake son in kawo, to kaga kenan ina da wani tsari kenan na wani ƙashin kaina. To saboda haka ina tare da al'umma na, kuma muna tare, tare muke cin abinci, tare muke shawara. Kuma bayan haka nan na san damuwansu, kuma ina da hanyoyi bi izinin ta'ala da na tanada ta yadda zan yi in ga insha Allah na magance wannan matsaloli da suke fama da shi bi izinin ta'ala.
To bayan an karkare zaɓen wato shugaban kasa na shekara 2027, ba fata ake ba, sai aka ce jam'iyyar ADC ba ta ci ba. Mene, wani mataki za ku ɗauka gaba? Kotu za ku je?
Za mu dai ba maganar zuwa kotu, ai ba za mu je kotu ba, saboda zuwa kotun ma ɓata lokaci ne. Ai tun da ake siyasa, dawon demokuraɗiyya tun daga 1999, ba a taɓa samun mulki mai kama karya irin jam'iyyar APC ba. Balle ma ba ma fatan ma faɗuwa, ba ma za mu faɗu ba insha Allah.
Kuma ka ce Da sa ku aka kawo APC din?
Za mu nasara. Eh, da sa hannun mu aka kafa ta gaskiya. Da sa hannun mu aka faɗa tun 2015. Lalle da mu aka sa hannu, kuma ni ina zaɓen jam'iyyar APC tun daga 2015 har zuwa 2019. So saboda haka mun riga mun kwatanta, mun gane cewa ba su da kyakkyawan manufa akan al'umma, kuma an yi amfani da mu ne don cimma wani manufa. Saboda in ka dubi yanzu kamar misali abin da shi Ahmed Bola Tinubu yanzu yake yi, ai in ka lura zaka ga babu talaka a cikin tsarin shi. Saboda akwai hanyoyi da za a iya bi a sauƙaƙa ma al'umma su samu sauƙi, su samu natsuwa, su jiha ma jam'iyyar APC ba tare da ya je yana compensating ɗin gwamnoni ba. Kuma wannan kuɗi da yake ɗauka yake ba gwamnoni don ya jawo ra'ayinsu, hakan ya tabbatar mana da cewa
Amma zargi ne.
Ba zargi ba ne, tabbas haka abin yake. Yana ɗaukan kuɗi yana ba gwamnoni, yana jan ra'ayinsu. To kaga in ka dubi tsari ne wanda ana son kawai a nuna muna in aka sallami gwamna to shi kawai zai iya kawo mu ko ta wani irin hali, a mutu ko a rai. To saboda haka ga hanyoyi da za a bi masu sauƙi don a tausaya ma al'umma, ba za a yi ba, sai dai a tirsasa muna don dole. To saboda haka mu ma muna nan mun ja daga. Yes, mu ma muna nan mun ja daga. Insha Allahu jam'iyyar ADC bana za ta yi nasara.
Na ma kowane lokaci kowace jam'iyyar lokacin zaɓe ya zo tana da irin nata wasu tsare-tsare da kuma abin da ya shafi a wasu manufofi. Kuna bugan ƙirji kuna cewar gazawar jam'iyyar ADC ya sa kuka kirkiro jam'iyyar haɗaka a wato ta ADC. Ta ina ne kuka cewar jam'iyyar APC ta gaza? Sannan kuma ta ina ne kuke kallon cewar wani tsari ne kuka fito da shi wanda kuke ganin za ku iya gamsar da 'yan Najeriya wanda za su iya ba ku dama?
Eh, to abin da yasa na ce maka nake ce maka jam'iyyar APC ta gaza, saboda in kana mulki al'umma kake mulki, ba mutum ɗaya ba. Saboda haka yana da kyau ka shiga al'umma, kai mulki cikin mutane ba saman mutane ba. Saboda haka ya kamata ka shiga al'umma, ka nemi shawarwari daga different angles saboda ka tafi da jiha gaba. Sannan kuma magana na biyu, gaskiya mu matasa an ba mu baya, an ba mu baya. Ba wani abin da ake, ba wani abin da ake da talaka. Ba wani abin da ake da talaka. Shine.
To kamar me ka ce matasa an bar ku a baya wannan gwamnati?
Eh to.
Ba ku mukamai ba, koko ba ta dama da ku, koko ba kwa gode mata?
Ai ba a gode mata ba ne. Su talaka, su matasa ai su ne kusan kashin bayan al'umma. Sannan kuma in ana yi din mu mun sani. Kaga yanzu duk jihar da kaga yawan karatun boko yayi tsamari, yayi yawa sosai, to sai kaga ana samun nakasu wurin kawo hanyoyi da matasa za su samu ci gaba. Yanzu in ka ɗauki misali da kamar jihar Kano, ai kaga matasa suna kasuwanci kuma sun jajirce wurin neman kuɗi. Wannan abin shine yasa dole mutanen yankin su kai musu suke musu aiki. So yanzu in ka dubi jihar Niger, abin da yasa na ce maka matasan mu su suna a baya kuma ba a damawa da su shine matasan mu suna nan zube. Abokaina da muka taso tare da su, ina iya kawo maka mutum 20 wanda na sani graduate ne, sun ƙara karatu, suna nan ba aikin yi. Kuma babu wani hanya da talaka da gwamnati ta kirkira na yadda za ta tausaya musu, ta duba al'amarinsu. Hasali ma kawai an mai da su 'yan bangar siyasa ne. Lokacin siyasa ya zo a amfani da su, suna tallan ɗan takara. An mai da su Kaman ya zan kira abin, wani abin da za a kira shi like kaman kasuwanci ne ake yi da mutane, kuma bayan an gama kuma sannan a anshi riba.
Ana amfani da matasa.
Yauwa, ana amfani da matasa.
'Yan siyasa suna biyan bukatun
suna biyan bukatan su kuma ba tare da an kawo wani shi kenan, an gama da su kenan.
In kuma buƙatar ta biya kun To amma ban kallon matasan kaman su suke ba da wannan ƙofa domin a
Ai ba yadda za su yi, ba yadda za su yi ne saboda an riga Eh, an riga an talauta al'umma da gangan don a iya sarrafa su.
ne bayan da za su yi.
Saboda haka suna cikin yanayi na wahala da talauci.
To ba kallon cewar su matasan suka haɗa kai suka ce ma mai neman ƙuri'un su kamar abu kaza, in ya ƙi, suna damar za su yi canza su kawo wanda suke ganin suna da ganin.
To ya za su yi? Ya za su yi? Ba su da yadda za su yi, saboda yanzu ka ɗauki misali yanzu
Kana maganan wato su matasan ko talakan an tashe su aiki.
An riga an, saboda an riga an bayar tun farko, an riga an bage ni tun ran zane. An tilasta muna mu je mai karatun boko, ka ƙare, ka zo kana jiran gwamnatin ka ta baka aikin yi. To ta ya za ka yi to kai faɗa da ita? Kaga ba za ka iya faɗa da ita ba. Ita kake jira ta baka aiki, to ta ina za ka faɗa da ita? Ai tilasta maku kai karatun boko, duk wanda zai tilas zai ce maka kai karatun boko, bai nuna maka ka je kai sana'a ba, bai baka shawara ba. Haka kuma duk wanda zai baka shawara ka je kai sana'a, kakkai karatu, shi ma bai baka shawara ba. Saboda haka in ana son a yi ma mutane A haɗa su duka gaba ɗaya su riƙa tafiya kai tsaye.
Wato akwai bukatun duka biyun haɗa su.
Zai sai ka gama karatun, gwamnati za ta yi ta bata maka alƙawarin za ta baka aikin yi ba. Kaga ka ɓata lokacinka, ka yi wasting ɗin shi just for nothing. Ka shi karatun, ka yi shi, ka same shi, aikin ya gagare ka.
Na'am. So dama kana magana matasa matasa, shin kuna da wani farki nan ba da jimawa ba kuka cewar yau Allah ya ba wani matashi jan ragaman Najeriya?
Insha Allahu, bi iznillahi ta'ala, muna wannan kyakkyawan fata. Amma fa shi siyasar Najeriya siyasa ce na aiki tukuru da gogewa. Lallai akwai matakan da ake buƙata sai matashi ya taka su, sannan zai iya samun daman mulkin Najeriya. Ai in ka ɗauki misali lokacin mulkin soja, su Babangida da suka samu damar yin mulkin soja, Su Murtala, shekarunsu ba su ɗara mu da wani abu ba.
Su Murtala.
To kaga su wa'annan mulki ne na soja, amma shi siyasa yana buƙatar mataki. Me yasa muka ɗauko Atiku Abubakar muke kallon shi a matsayin jigo na siyasa na wannan lokaci?
Amma shi ai ba matashi ba ne.
Ba matashi ba ne, amma yana da gogewa kuma yana da cancanta na ya tsaya takara shugaban ƙasa. Saboda in ka ɗauki misali tun lokacin da ya nemi takarar shugaban ƙasa, ai ina ganin lokacin MKO Abiola, lokacin da aka ƙirƙiro two party system a Najeriya. To wannan lokaci a Babangida ya kirkiro two party system a Najeriya ne saboda lokacin Shehu Yar'Adua shi ma yana neman takarar shugaban ƙasar Najeriya. A lokacin nan 'yan arewa manya suka dunkule, sai suka zaɓi Atiku Abubakar ya je jam'iyyar SDP, ya je primaries da Abiola, ya tsaya takarar shugaban ƙasa a wannan jam'iyyar. Da suka je sai aka sai consensus, haka na aka dai samu yarjejeniya mai kyau na cikin gida. Sai Atiku Abubakar sai ya janye, sai suka mara ma Abiola, sai Abiola ya ci mulki. Lokacin shi kuma Babangida yana dan takarar shi, shine Bashir Tofa a jam'iyyar RC, shi ma yana takarar shugaban ƙasa, Allah ji kan rai. So bayan da aka ci zaɓe, sai aka ƙirƙiri laifi, sai aka manna ma Abiola, sai aka hana shi mulkin, sai aka yi interim government, sai aka ɗauko Shonekan, sai aka ba shi mulkin Najeriya. Wannan ina son in baka labarin cancanta ne na mai girma Wazirin Adamawa. So da aka bashi mulkin Najeriya, sai sojoji suka sake dawowa, sai suka sake juyin mulki, sai suka anshi mulki hannun Shonekan. Sani Abacha ya ci gaba da mulki a Allah ya kawo lokacin da shi ma Allah ya ɗauki rayuwan shi. To a lokacin nan an yi zaɓen nan on June 12 na Abiola. To duk on June 12 ya zagayo, Yarbawa suna fitowa suna nuna damuwarsu akan abin da shi Babangida ya akan ba su ji daɗi ba. To kuma wannan abin ya daɗe yana cin Babangida tuwo a ƙwarya, sai na ta neman hanyar da zai samu a kashe wannan June 12 ɗin. Ana nan sai Sani Abacha Allah ya mashi rasuwa. Sai yi ƙoƙari aka samu Abdulsalam Abubakar ya ɗauki ragaman Najeriya na shekara ɗaya. To sai ya nemi alfarma cewa yana son a kashe mashi June 12. Sai aka ce to abin da ya kamata a yi shine a je ƙasan Yarbawa, a je a ɗauko wani jigo Wani mutum da aka san cewa Yarbawa suna ganin girman shi, suna jin maganan shi, a bashi mulkin Najeriya.
Amintacce ne.
To da aka setting kwamiti, sai aka zagaya, sai aka babu wanda ya cancanta in ba Obasanjo ba. Sai aka ce to kuma gashi a gidan yari. Aka ce to abin da ya kamata a yi shine a hito da shi, a wanke shi da soso da sabulu, a tsaye da shi takara. Kuma hakan aka yi 1999, ya ci zaɓen shi. So bayan ya ci zaɓe, sai aka ce to a ɗauko Baba Gana Kingibe, wanda ya ma Abiola mataimakin shugaban ƙasa a wancan lokaci.
Wanda suke takara tare.
Ya mashi running mate, a bashi, a ba a Obasanjo shi a matsayin mataimaki, tunda dama za a yi ne don a saka musu. Sai suka ce su ba su son Baba Gana Kingibe. Jam'iyyar Abiola suka ce su ba sa son shi. Sai aka tambaye su, me hujjan ku da ba ku son shi? Sai suka ce ai lokacin da aka turo Atiku Abubakar ya zo ya kara da mai gidansu, inda ya kara da shi da ya kashe shi, amma ya yadda ya janye kuma ya mara mai gidansu har ya iya suka kawo arewa aka ci zaɓe. Saboda haka in ana sa a faranta musu rai ne su ji daɗi, to su Wazirin Adamawa suke son a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Ka ji dalilin da Wazirin Adamawa ya zama vice president kenan 1999 zuwa 2007. Kuma a wannan lokaci yana zaɓaɓɓen gwamnan shi na Adamawa ya zo ya mataimakin shugaban ƙasa. Kuma kowa ya sani 2003 gwamnonin ƙasan nan na jam'iyyar PDP suka dunkule kaf, suka ce babu wanda suke so in ba Wazirin Adamawa ba.
Shi suke so yi musu takara.
Su suke so ya zo ya masu takarar shugaban ƙasa. A lokacin nan shi ma inda ma ya tursasa ma kuma still ma da ya samu, saboda ya samu goyon bayan gwamnoni. To saboda haka cancanta na tsayawa takarar shugaban ƙasa ga Atiku Wazirin Adamawa, to wannan ya zama mana ne kamar wajibi ne.
Na'am. To ba su da ƙarshe, me kiranka ga al'umman babban birnin tarayya Abuja da kuma goya bayan jam'iyyar ADC a game da wannan zaɓen ƙananan hukumomi?
Jam'iyyar, abin da nake kira ga al'umman birnin tarayya Abuja shine su hito kwansu da kwansu da kwarkwata su zaɓi jam'iyyar ADC. Lallai jam'iyyar ADC jam'iyya ce wadda ta zo da kyakkyawan manufa, kuma ta zo da sauye-sauye da kawo hanyoyi na ci gaba ƙwarai da gaske ga al'ummar Najeriya.
To me fatan ka ga 'yan Najeriya?
Fata na ga 'yan Najeriya shine mu ci gaba da addu'a kuma mu koma ga Allah. Kuma ina kyakkyawan fata nan gaba kaɗan insha Allah kowa zai yi dariya.
To muna godiya da wannan wato amsa gaita da kai, da fatan za ku koma gida lafiya. A masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kamo ƙarshen wannan shirin namu na Abuja a yau. A ba da hukumar gawar da Kaftan duka ɗauki ne kamo muku wannan shirin, sai ko bakon namu na muka tare da shi, Ambassador Hamza Abdullahi Kwantagora, jigo a jam'iyyar ADC. Kun ga yadda muka tattauna da shi akan abin da ya shafi zaɓen ƙananan hukumomi na birnin tare Abuja da za a yi da kuma wasu alamun da suka shafi wato jam'iyyar ADC a mataki na ƙasa. Duka a madadin su, ni Yusuf Shehu Koro daga jagoranci ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, sai kuma haɗu a wani satin domin kallon wani sabon shirin. Masu salam.